Bismillahir Rahmanir Rahim. Bonono, kashi na 19. Uwar gidana, Husna ta faɗa tana ƙara faɗaɗa fara'arta. Ido cikin ido take kallon Hidayan, tana jin tamkar ta kama Hidayan ta danƙar ta har sai ta mata dukan tsiya, ko ta samu sassauci a cikin zuciyarta. Na'am, ina fata kun tashi lafiya. Dama zuwa ne na ce bari in gaishe da tattabaru iyayen love. Ta faɗa cikin sigar wasa. Ako menene ma sauranki na samu. Husna ta faɗa cikin salon mai mata da bakar magana ta gaya mata. Dan sosai take jin haushinta, dan kawai tana danna zuciyarta ne. Husna ta ƙara cewa, to ai sai kiga wanda ya riga ka kwana kuma ya riga ka tashi. Au Allah, haka ne? Hidaya ta faɗa tana dariya irin ta akan ya Abdul ɗin. Dariya kawai Husnan ta yi, bata ce mata komai ba. Barka da safiya, angon mijin amarya. Mijin mace biyu daga mu an rufe ƙofa. Ta faɗa tana wani irin shu'umin murmushi da ita kaɗai ta san manufarsa. Haɗe min kai kenan za ku yi. Ya faɗa yana yar dariya domin shi bai fahimci cewa wata maƙarƙashiya Hidaya ta shirya ba. Dama na gama haɗa breakfast ne, shi ne na ce bari na sanar da ku. Wani daɗi ne ya ziyarci zuciyar ya Abdul, dan tana nema ta rufe shi a randar roba, tun daga shi dai ya fara yarda da ita. Maimakon ni amarya na girka, tunda dai ai ni ce ƙarama. Husna ta faɗa tana yar dariyar yaƙi, wacce iyakacin ta fatar baki, amma zuciyar ta baƙa ƙirin, tunda dai gashi an bata da abu yana ta reto a jikinta, ita ba namiji ba. Ba ma wannan ne damuwarta ba, ɓacewar ta halitta a matsayinta na ƴa mace. Ai kawai ki bani da wannan aikin, ke yanzu lokacin ki ne, ta faɗa tana kanne mata ido ɗaya. Dariya suka ga baki ɗayansu, suka fito dukansu suka nufi faɗin Hidayar. Sun zazzauna a dining inda aka jera kayan abinci. Da kanta ta shiga zuba musu tana ta jan su da hira. Saboda shayya iya yi ma ita a plate ta zuba nata daban, su kuma ta haɗa musu a plate ɗaya. A cewa ta wai bai kamata a raba musu kwano ba. Dan ta fi so su ciyar da junansu, tana ganin hakan zai fi. Babu wanda ya musu, musamman ma Husna da dama ita kawai dannewa take yi. A ƙoƙarinta na ganin ta yi wa Hidayar bariki kamar yadda ita ma Hidayar take mata. Amma dukkan abin da Hidayar take ranta ƙuna yake mata. Dan ko ganin Husnan ba ta sanyi, ji take tamkar ta ɗauki wuƙa ta daɓa mata ta kashe ta kowa ma ya huta. Amma yanzu a ganin ta gwara ta mata mutuwar tsaye, wato in dai aikin da aka yi ya yiwu, to ko wannan shine ake kira mutuwar tsaye. Domin ta san duk wanda aka yi wa haka zai so a ce da ma ya bakunci lahira akan wannan masifa da aka jefa shi a ciki. Abin da ta kasa fahimta abu ɗaya shine ta yi iyayenta don ganin ta gano damuwar shimfiɗa a fuskar Husna, amma abin ya faskara. Don ko alama ta kasa ganin hakan. A inda take jin ma ta fara kokonto akan anya ko aikin ya yiwu, tunda so take ta ganta a cikin damuwa da baƙin ciki. Da yake namiji babu kunya, ya Abdul sai shiga ba Husna abincin a baki. Har wani lallaɓa ta yake yi wa baya so ta zauna da yunwa domin ya lura ba ta son cin abincin. Takaici na duk ya cika Hidaya, tana jin yadda kishi yake yunƙuro mata. Dan a ganin ta ko dan idan ta bai kamata ya Abdul din ya dinga mata haka ba. Wannan dalilin ne ya sanya ta fara tunanin ko dai Husna tana nan a matsayinta na mace, halittar ta bata gushe ba, kuma halittar maza da aka fito mata bata fito ba. A ganin ta da a ce hakan ta faru, da shi kanshi ya Abdul din zai nuna damuwa a fuskarsa. Tunda dai babu namijin za a ce iya aure na kwana ɗaya tak, a ce baka sami biyan buƙata daga matarka ba, kuma har da wata halitta irin taka. A nata tunanin ya kamata a ce ya nuna damuwar hakan, in ma bai sake ta ba to ya kamata a ce ya tsane ta. Bar san cewa wayo ne ya tarar da wayo ba, wato ita Husna ba ma ta bari ya ga abin da ya faru ba. Ta yi amfani da kisa irin nata, ta kawar masa da son ganin wani abu bare har ya zargi wani abu. Ni ma ka bari in baka mana, sai ka cika min ciki na kasa tashi. Husna ta yi magana cikin shagwaba tare da turo baki. Idanu Hidaya ta zaro, ranta in ya dubu ya ɓaci, ganin a gabanta ana ta mata bariki. To shikenan, in na baki so biyu sai ki bani so ɗaya. Ya faɗa yana riƙe da cokalin ɗauke da abinci yana nufar bakinta. Da ta karɓa sai da ya ɗan lallaɓa ta. Ni duk ka damu da ni. Ta faɗa tana kallon Hidaya ta wutsiyar idanu. Yadda ta ganta duk ta yi wani wuri janjan. Ta tsaya da cin abincin nata, baki sake take kallon su tamkar ta samu TV. Ai zan iya tauna miki abincin ma sai ke ki haɗiye. Ya faɗa yana aika mata da wani siritaccen kallo. Buɗe bakin. Ya faɗa yana nufar bakin Husna zai bata abincin da ke cikin bakin nasa. Suna dab da haɗe bakin su, ɗan sauran abincin da yake bakin Hidaya kawai sai ya ƙware ta, ta shiga tari. Wanda hakan ya dakatar da su daga abin da suke niyyar yi. Husna gudun kai ba Hidaya kulawa sai ta tashi tsaye. Sai ta janye kujerar da take zaune, ta dawo ta dafa Hidaya tana mata sannu, ta ɗan bubbuga mata bayanta. Wani irin ɗaci Hidaya ta dinga ji yana taso mata, domin ita ba ta iya danna kishi idan ya yunƙuro mata. Ji take kanta ya ɗau zafi, ga baki ɗaya zazzaɓi ya rufe ta. Ya isa, bar buga min bayana. Hidaya ta faɗa cikin cin magani sosai ta haɗe rai. Wannan ya tabbatar da Husna Hidaya ta shaƙa. Ganin fuskarta ya nuna damuwa ta ƙarara. Dama an ce labarin zuciya a tambayi fuska. To sannu uwar gida sarautar mata. Husna ta faɗa don ganin ta ƙara tura mata haushi. Ita dai ba za ta yi asiri ba, amma za ta yi amfani da kisa don ganin ta ƙwaci kanta. Sannu Hidaya, ya Abdul ya faɗa, amma hankalinsa akan Husna da ta koma mazauninta. Tana jifansa da wani irin kallon soyayya mai narkar da zuciya. Bari na je asibiti na dawo.
Ya faɗa yana tashi tsaye. Mu je mu taka masa zuwa can mota ko, cewar Husna. Ki raka shi kawai. Hidaya ta faɗa ta wuce cikin ɗaki. Waya ta ɗauka ta doka Umman ta kira. Umma tana zaune tana shan tea, waya ta ɗau ƙara. Wani shi'umin murmushi ta sake cike da son jin yadda aka yi. Dan ta san wannan kiran ba banza ba, tunda dama Hausawa sun ce ruwa baya tsami banza. Ya labari? Umma ta faɗa cike da zaƙuwar son jin Husna ta sha kuka ko da kururuwar samun sabuwar halitta a jikinta. Abin da ta ji ne ya sanya ta furzar da sauran shayin da yake bakinta bayan ta yi wa Hidayar magana. Kuka Hidaya ta fashe da shi. Menene? Umma ta jefa mata tambayar hankali a tashe. Bata bata amsa ba, sai kukan kawai take ta ƙara rerawa. A ƙoƙarinta na ganin ta samu salama daga zogin kishin da ke damunta. Wani irin iskanci ne wannan, Hidaya? Kin kira ni? Me kun ki buɗe baki ki min bayani sai ki ringa kuka kamar uwarki ce ta mutu? Umma ta faɗa bata furta komai ba. Wai me yasa kika zaɓi ki faɗar min daga bani, Hidaya? Ni da na zaton jin da daɗin labari wanda zai sa ni rawa ne juyi, amma kin kira ni a waya kin zo kina ta min kuka? Umma, wallahi ina ganin aikin nan bai yi ba. Dakata Hidaya, to ko yar gidan shugaban malamai ce aikin nan sai ya ci ta. Kin san shurar da bokan nan yayi kuwa? To babu wata alama ko ta nuna wani abu akan fuskarta. A tashi kan shi ya sai wata soyayya suke ta nuna junansu, wanda wallahi ni ina zaune a wajen suke kalamai na soyayya. Ni da na gayyato su ci abinci dan Husnan ta ji haushi, sai ga reshe ya juya da mujiya, wato ni ne ta kunsar bakin ciki na kawai. Tabɗi, amma ni na yi mamaki. Ke ni na tabbatar miki da cewa wannan halittar da ita ta kwana a jikinta. Anya Umma, gaskiya ni ina da ja, dan ni ina ma kokonto. Ni fa na ga abin da na gani Umma, yadda ka san Romeo da Juliet haka suka yi, ko nauyi na ma ba sa ji. Ko dan sun ga ina nuna musu ban damu ba ne, suka zaci abin har zuciyata ne. Amma abin nan ya daure min kai, sai dai in sun san wata ai ba su san wata ba. Yanzu da rana ki ƙara girka abincin ki gayyato su. Idan sun zo cikin kisa sai ki wa Abdulhakim din magana, ki ce kin ƙara ba su sati ɗaya akan wannan kwana ukun na amaryar, tunda ai bazawara ce. Kuma gaskiya ba zan iya ba. Ta faɗa cikin muryar kuka. Ka ji sakaryar banza, to haka ne kaɗai zaki fahimci aikin ya ci ko bai ci ba. Shiru ta tana nazari, ta tunanin anya hakan ba wuta ba ce? Kafa ta ƙara musu kwanaki aikin bai ci ba, su je kuma su sha amarcin su a batar takaici. Umma, ko dai wajen bokan nan za mu koma. Wai bokan uban wa, Hidaya? Mu ba mu da aiki sai kashe kuɗi? Ko dan kin ga bana jin ciwo fitar da kuɗin ne ke tunanin ban san ciwon su ba. Umma, idan dan kuɗi ne matsalar ki, ni zan ba da kuɗin. Kin ga bai kamata ba, ba mu tabbatar da rashin cin aikin nasa ba mu koma masa. Zai ga mun raina aikin sa, gwara mu gwada tamu fasahar tare da yin hikima wajen gano hakan. Dan jimtai kaɗan tare da cewa, to Umma, zan gwada faɗa masa. Yau ko kefa, ai idan har aikin bai ci ba to zaki ga ya musa hakan. Dan ba zai jure wa zama aurenta ba, dole zai Musa miki, ko da ya bullo da wata hanyar da zai wayance. Ta faɗa tana ƙara gogar da ita wajen yadda za ta aiwatar da abin. Da maganar da suka yi da Umma, amma sai ta ƙara yin kuka ta shafe. Tana zaune a bakin gado ta ji muryar Husna a falo tana kiranta da uwar gida. Idanu ta rintse tana jin wani irin kishi na Husna da tsanata yana taso mata. Tana tuno irin ƙarfin alaƙarsu da Husna, amma a ce ta ci amanarta. Tabbas wannan abun yana mata ciwo idan ta tuna shi. Ni na yarda da ke Husna, duk da kasancewar haɗuwata da ke a online ne kawai, amma na ɗauki matsayin aminiya na baki. Na sha ɗaukan sirka na ina faɗa miki. Mu muke tafa fitukar kawar da zancen ƙarin auren da mijina zai yi. Har da kukanki na taya ni kishi akan za a min kishiya. Ashe dai yaudara ce. Ashe dai ranar da na zo na tarar da ya Abdul yana waya na kira ki na jimra ki alamun bacci. Ashe dai ma da ke suke yin wayar. Wa yasa kika yaudare ni? Me yasa na baki amana ta kika ci? Shin baki san zafi da takuin kishi ba? Amma kika zaɓi bakantawa wacce ta ɗauke ki a matsayin masoyiya? Amma ba komai, a juri zuwa rafi, wata rana dole tulu zai fashe. Hidaya ta faɗa a zuciyarta. Wani hawaye ne ya ƙara gangaro mata kan fuskarta. Idanuwan da suka hasko mata lokacin da Husna da ya Abdul ɗin suke ƙoƙarin haɗe baki don ciyar da abincin da ya tauna mata bisa soyayya. Tamkar dai tattabaru suke haɗa baki. Hannu ta saka ta share hawayenta. Ta je gaban madubi ta gyara fuskarta, sannan ta fito tana ƙirƙiro murmushin yaƙi. Yo ai na ji shiru ne, Husna ta ce. Eh, ina ciki, waya nake yi. Hidaya ta faɗa tana samun waje ta zauna. Dama ca ne bari na ratso ta nan, na gaya miki na cika miki umarninki na rakiyar da kika wakilta ne wa mijin namu. Ta faɗa tana yar dariya. Sani da ƙoƙari. Yawwa, ai da hannu biyu min bye bye. Na san kuwa ɗayan yana nufin na isar da shi zuwa gare ki. Kin san dai ai ba zan cika shi biyu ba ko? Dan da zuciyarta ta yi tana ƙara jin tsanar Husnan ta ce, ina godiya. Bari na je na huta. Kin san amarya kwanan ido biyu suka ita da ango. Kai, gaskiya amarci ko? Ta ce tana ɗan sakin hannu biyu tana rufe fuskar ta alamar kunya. Harara Hidaya ta aika mata, wanda ita kanta Husna sai da ta ga hararar.
Ta tsakanin tafukan hannayenta da ta rufe fuskar ta da su. Amma Hidayan bar san ta gani ba, sannan bar ce mata komai ba. Ita kuma ganin hakan sai ta ƙara cewa, "Mu wuni lafiya, ina godiya da girkin da kika yi mana." Tana faɗar hakan ta fito ta nufi ƙofa. Baba Hidayan ta kawai. Wasu na faɗinta ta nufa. Tana shiga ta hau gado ta rubda ciki tare da fashewa da wani irin kuka. Ta yi zaton za ta samu sassauci idan ta yi wa Hidaya abin da ta yi mata, amma sai ta ji abin yana na ƙuƙusar zuciyarta. Sosai take jin takaicin abin da Hidaya ta mai da ita, wajen mayar mata da halittarta ta namiji. Sannan ita kanta matantakarta babu ita babu alamarta. Bar san sai yaushe ne wannan kadar ta same ta za ta kushe ba. Bar san har tsawon wani lokaci za ta ɗauka tana ɓoye wa ya Abdul wannan lalurar ta same ta ba a cikin gidansa a kwana ɗaya. Duk da har yanzu ba ta jin cewa kuskure ta idan ta aure wa Hidaya miji. Duk da tana ganin akwai son zuciyarta a ciki, amma ita ma tana da nata nufin. Domin tun a baya duk da tana jin sanya Abdul yana huda zuciyarta, musamman idan Hidayan tana kambama mata shi, da yadda yake da nagarta ga iyalansa, da yadda ya zame mata tamkar raƙumi da akala. Wanda ita kuma wannan shine abin ta rasa a nata gidan mijin, amma ba ta taɓa kawowa cewa za ta iya aurensa ba. Sai dai irin san da Hidayan ta yi masa, duk da kasancewa mijin yayarta wacce take ƙauna, amma ta yi hakan butulci. Hakan yasa ta ci cewa auren mijin Hidayar shine kawai abin da zai sa ta ɗaukar wa Anti Rabi'a fansa, duk da ba ta raye, duk da Hidayar ma ta fita kusanci da ita. Hidaya, na auri mijinki ne don hakan ya zama wa mata irin ki izina. Masu kwasar sirrikansu suna fitarwa ga ƙawaye. Ba kowane irin sirri ake fitarwa ba. A duk lokacin da wani yake jin kana bashi labarin wata ni'ima da Allah ya baka, ko da ba akan miji ba ne, ko da akan rayuwa ta yau da kullum ne, to a sannan ne shi ma zai dinga jin dama shine a cikin wannan ni'imar. Sannan akwai mutane da dama da suke shigowa rayuwarka ba da zuciya ɗaya ba. Suna shigowa ne da wata manufa tasu ta kansu. Suna nuna maka ƙauna da kulawa, amma ba hakan ne a ransu ba. Dan Allah shi kaɗai yake ganin zukatan bayinsa. Har sai sun samu shiga jikinka sosai ka aminta da su, sannan sai su aiwatar da ƙudurinsu a kanka. Duk da ni dai ban yi hakan da wata manufa ba, sannan bana nufin ki da sharri. Amma dai wannan zai sa wasu su gane su dinga kiyaye harshen su wajen bayyanar da sirrikansu a ko'ina, har ma da wanda suka mai da yanar gizo wajen barbaɗa sirrikansu. A nasu ganin ai wanda suke cikin group ɗin ba san su ba, ba san inda suke ba. Hakan yake ba su dama su buɗe cikin su ta ba da labarai. Wanda hakan ba wani fa'ida ne da shi ba, kuma ba lallai shawarar da za a bayar a group ɗin ta zama mai inganci a gare su ba. Ta faɗi hakan a zuciyarta, tana tashi zaune tana goge hawayenta. Rigar jikinta ta ɗaga, ta saka hannu ta zame pant ɗin nata. Tana tsaye tana ƙara wajen ƙamimin abin da aka sanya mata kallo. Kuka ta ƙara fashewa da shi, tana jin tamkar ta kira mahaifiyarta ta labarta mata abin da ya same ta, ko don ta taimaka mata da addu'a da kuma shawara, amma kuma ba ta son ta saka ta a cikin damuwa. Duk da a can baya lokacin da take gidan Hamid sosai take jin kuncin ganin Husna a cikin damuwa, ko da bata faɗa mata ba, amma yanzu kowa yana farin ciki da wannan auren. Bai kamata ta tarwatsa musu walwalar hakan ba. Sai da ta gama kukanta ta ja pant ɗinta ta mayar, sai ta saki doguwar rigarta tare da sauke wata nauyayya ajiyar zuciya. Ya kamata ko da Usaina kira ki faɗa wa halin da ke ciki, ba ta kasa gaya miki abin da ya kamata ki yi ba. Da wannan shawarar zuciyar ta doka wa Usaina ta kira. Husna ta farin ciki na, ta faɗa cikin shauƙin jin muryar ƴar uwar tata. Na'am Usaina ta. Ya na ji muryar ki sanyi kalau, ko dai amarcin ne? Ko gaisa ba za ki bari mi ba, sarkin ƴan tambaya. Yau ina na ga lokacin gaisuwa inda har Braina tana cikin damuwa. Ta faɗa cikin sanyin murya, dan tabbas ta fahimci akwai damuwa a tare da Husnar. Dan ta gama sanin halin ƴar uwar tata, tana fahimtar ta idan tana cikin damuwa, ko da kuwa ba a zahiri ba ne. Tabbas ina cikin damuwa da tashin hankali. Ta ce tare da kwashe komai ta faɗa mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Usaina ta faɗa cikin tashin hankali. Sosai ta yi al'ajabin wannan abin, tana ganin rashin imanin Hidayar har ya kai haka. Anti Husna, kar ki kuskura ko da wasa ki bari ta fahimci cewa haka ta cimma ruwa duk rintsi. Kamar da kika fara nuna babu abin da ya same ki, to hakan zaki ci gaba da nunawa. Idan in ta taka mata rashin tauhidi da tsoron Allah da bin bokaye, har za ta iya wa ɗan adam irin wannan mummunan aikin, to ki riƙi addu'a Allah zai kare ki. Sannan ki ci gaba da kissa kina lura da ita. Abu na gaba shine duk yadda zaki wajen ganin mijinki bai ga wannan al'amarin ba to ki dan ba a san wace fuska zai gani ba. Wataƙila ma ya guje ki. Ta faɗa tana sauke ajiyar zuciya. Bata jira cewa Husnan ba ta ɗora da faɗin. Kin san da yawa maza idan larura ta samu mace gajiya suke ba sa jurewa. Ko da a ce lafiyar jiki ce, bare kuma wannan taki mai girma ce. Tunda a wajen da zai biya buƙatarsa ne aka samu matsalar. Mu mata fa mu ne dirin tsi muke iya zama da maza duk yadda suka samu kansu. Wasu ma ɓarin jikinsu suke rasa, wato paralyze. Amma matan sai su zauna su ta ɗawainiya da su. Amma ita mace daga ta fara jinya sai dai ko daga gidansu a kawo mai kula da ita, ko kuma ka cokan a ɗauke ta a mai da ita gidansu har sai ta warke. Idan ma ya ga abin ya ja masa lokaci to sai dai kawai ki gane mota ya aura. Tana faɗa tana tuna wani irin butulci da mijin ƙawarta yawa ƙawarta ta. Domin hakan ce ta faru. Ta fahimci lokacin da mace take da lafiya shine ake zaune da ita a more ta, amma daga an ɗan samu saɓanin haka to komai sai ya wargaje. Sosai Husna ta fahimce ta, daga ƙarshe ta kwantar mata da hankali har sai da ɗan samu nutsuwa.
Haska ɗan taɓa hira cikin walwala don ganin ta kawar mata da damuwarta. Ita dai bata fita daga part ɗinta ba, tana zaune tana karatun Ƙur'ani. Bayan ta sami izo 5 na ƙasa, ta yi azkar, ta karanta sunayen Allah, sannan ta yi addu'a. Tana shirin mai da Ƙur'ani ta wajen zamansa, sai kawai ta ɗau ƙara. Tana duba ta gaya Abdul, ta saki wani irin murmushi tare da zama ta ɗauka. "Barka da wannan lokaci, ya aiki? Baki kewata ne?" Ya tambaya yana jingina jikin shi a kujerar ofis ɗinsa ba tare da ya amsa mata ta tambayar ba. "Ina kan yi ma." "Haba, Allah kuwa?" Ta ce cikin dariya kaɗan wacce ya ji sautinsa har cikin kunnuwansa. Hira suka ɗan taɓa kaɗan kafin suka yi sallama. Bayan ta idar da sallar azahar ta kwanta bacci ya gaba da ita. Bar tashi ba sai da aka fara kiran la'asar. Ta yi mamakin dogon baccin da ta yi. Da addu'a tashi daga bacci ta farka kafin ta sako daga kan gadon. Bayi ta shiga ta yi alwala sannan ta yi sallah. Ta ƙara shiga a gaggauce ta ƙara yin wanka ta fito. Ta shirya cikin riga da sikat na leshi, ta gama haɗa kanta sai ƙamshi take yi. Ko da ya dawo a lokacin ta taimaka masa ya wanka ya shirya. Dama lokacin da ya kira ta a waya ya gaya mata kar ta girka komai, domin Hidaya ta masa waya ta ce a wajen ta za su ci abinci. Ya rungume ta yana faɗin cewa ya yi kewarta, kuma sannan period ya sa ya ƙara yin kewarta ta dole. Haka ta riƙa ce masa wannan period ɗin bai kyauta ba. Kiran Hidaya ne ya shigo, ta ce tana jiran su a tare suka nufi part ɗin nata. Ta sha kwalliya cikin rantsatsen leshi ita ma. Bayan sun zauna aka fara cin abinci, ana ta walwala kamar abin arziki. Sai da suka gama kammala cin abincin, Hidaya ta kalli ya Abdul cikin kareraya murya da fitar da kalkala wadda za su samu biyan buƙata ta ce, "Ango, ni fa wallahi sai in ga kamar kwana 3 nan ya muku kaɗan." Ta ce tana wani fari da ido. "Uku me?" Ya ce yana kallon ta cikin rashin fahimta. Husna kuwa gabanta ne ba da sauti ras, domin tuntuni ta gano jirgin da Hidaya ta hau. "Na amarci mana. To aka rabon yake a addinance, budurwa kwana 7, bazawara kwana 3. Kin ga kuwa ai bai yi kaɗan ba. So nake dama idan na samu zama sai mu tattauna yadda kwanakin musayar kwanan za su kasance." "Eh mana, ai dama iya kwana 3 ne." Husna ta saurin faɗa tana daina tashin hankalin ta tsinci kanta a ciki. Ƙur Hidaya ta mata tana so ta gano lagonta, amma sai ta ga ta mazi ba ta ma fahimci komai ba kuwa. Da haka sai kawai ta ci gaba da cewa, "Ni dai ba yanzu a yi wannan rabon kwanan ba. Ni a matsayina na babba kuma uwar gida dole na ƙara gwangwaje ku da ƙarin kwanaki domin ku more kwankwaɗa amarcin ku. Amma kwana 3 me za ku yi, me za ku fahimta?" Ta faɗa tana ƙara rausayar da kanta gefe. Gaban Husna ne ya ƙara faɗuwa, tamkar ta rusa ihu saboda kiɗima. Tabbas Hidaya ta mata bazata, ba taɓa za ta bullo mata da wannan abun ba. Ita take cikin wannan tsaka mai wuyar, tana ta Allah Allah ya koma wurin Hidayan ma ba tare da ya harbo jirginta ba, amma kuma yanzu a bullo mata da haka. Lalle sai yanzu ta ƙara tabbatar da cewa Hidaya ce ta raba ta da matancinta ta mai da ita namiji. Tunda ta san Hidaya kamar yunwa cikinta, tana da mugun kishi, babu yadda za a yi ta ba da koda wuni ɗaya ne bare kuma kwana. "Anya kuwa?" Ya ce yana kallonta da mamaki, dan shi ma abin ya ɗaure masa kai. Sai dai ta ɓoye duk wata kafa da za su gane dalilin ta na yin hakan. "Eh mana, ai wannan karramawa ce, kuma ai ba a yi wa mutum alheri ya mayar. Don haka na ƙara muku wata guda cir." Cewar Hidaya tana danna abin da ke taso mata. Dan ta ce wata guda ne a maimakon sati guda da suka yi da Umma. Tana son ƙure ƙaryar Husna ne don har yanzu bata fahimci abin da take son fahimta ba. Da sauri Husna ta ɗago idanuwanta masu cike da tsoro, ta kafe Hidayan da su, wanda ita ma Hidayan wannan lokacin idanunta yana kan Husna. Cikin hikima Husna ta ƙara faɗaɗa fara'arta tare da saurin saka hannayenta ta rufe fuskarta da su. A baɗini ta rufe fuskar ne don kar a gane ruɗin da ta shiga, amma a zahiri ta rufe ne wai irin kunyar nan ta kama ta. "Wake ɗin ce kuwa?" Ya faɗa yana ‘yar dariyar mamaki. "Gaskiya ba a yi haka ba, abin ai da kunya." Husna ta buɗe fuskarta ta samu ƙwarin gwiwar yin magana, ta faɗa tana ɗan kau da kai gefe. Gaba ɗaya idan ta fi su shiga tashin hankali don ta kasa gano komai. Ko kaɗan bata gane ruɗin da Husna take ciki ba. Wannan ya tabbatar mata da cewa kawai ta daɓa kanta wuƙa ne, ba ta ga tsuntsu ba ta ga tarko. "Ni ce mana," ta faɗa cikin ƙarfin hali, gashi tana ganin ta wutar ba su har wata guda. "Kai, amma Allah ya ƙara ƙauna, muna godiya da karamci." Ya Abdul ya faɗa don ganin bai gwasale Hidaya daga abin da ta yi don ta burge su ba. Zuciyoyi biyu ne suka buga a lokaci guda yayin da ya wannan maganar. Zuciyar Hidaya da ta ji ya karɓi ta yin nata da take da na sanin yin hakan. Sai kuma zuciyar Husna da take ganin an ɗauko hanyar cire ɗan guntun mayafin da take rufe da sirrin da bata son mijin nata ya sani. Tunda dai a hankalce ta san babu namijin da zai zauna har tsawon wata guda a ce mace period take yi. Dan abin sai ya zama kamar hauka. Hidaya da tsafatar bakinta ta yi, don ta san tana buɗe baki kuka ne zai fito. Husna kuwa sai ta fara godiya cikin jin kunya. Sallama suka yi mata, kai kawai take gyaɗa musu tamkar ƙadangarwa. Dama Hausawa sun ce in zaka gina ramin mugunta ka gina shi gajere gudun kar ka rufta. Kash, laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ni ce ta.